Ai Allah shi ya tsirar da ku daga wannan ƙasar kamar yadda aka tsirar da tsirrai. Allah ya ce ni na tsirar da ku kuma tsirarwa. Allah ya ce to a wani lokaci na daban kuma summa yu'idukum fiha. Allah ya ce sai na mayar da ku cikin ƙasar. Wa yukhrijukum ikhraja, sannan kuma in fitar da ku fitarwa. To kaga alƙawarin Allah uku ne. Na farko za da ku cikin ƙasan. Ko? Na farko za ku mutu. Na farko an fitar da ku daga ƙasan asali kenan. Na biyu za ku mutu ku koma cikin ƙasar, ma'ana za ku koma asalinku. Na uku za a fitar da ku don a muku hisabi. An fahimta? Wannan yana daga cikin tsarin Allah. Wa ba'dal ba'si muhasabun, bayan an tashi mutane za a yi musu hisabi. Wa majziyuna bi a'malihim, kuma za a sakanka musu da ayyukansu. Me ayyukan? Sharri ko alheri. Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, domin ya sakan kama wanda suka yi mummunan aiki da sakamakon su. Wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, zai sakan kama wanda suka kyautata da kyawun ayyuka na sakamako. Kenan a nan duniya aikin da kake so, lahira kam za ka sakamako. Wa man kazzaba bil ba'si kafara, wa man kazzaba bil ba'si kafara. Duk wani kafircewa tashin kiyama ya ce ƙarya ne, ba za a tashi kiyama ba, wannan kafiri ne. Ko da kafircewan da zuciyarsa ko da bakinsa. Domin akwai wanda ba zai ce maka za a tashi kiyama ba, shi ba zai faɗa maka ƙarya ba ne, to amma a ransa yana ji ƙarya ne, to wannan kafiri ne. Ko kuma a'a ya faɗo magana mai kama da ƙaryatawa, ko ya faɗi cewa waye je ya gano. To kaga kalmar waye je ya gano, to bai da za a tashi ba. Eh, kalmar kenan. Kuma suna faɗa, musulman mu suna faɗa, ku da kuke maganan kiyaman waye je ya gano, ko musulmi zai faɗa wannan? Na rantse muku da Allah wannan radda ce. Duk wanda ya ce waye je ya gano ya yarda, domin nufinsa kenan, tunda ba wanda ya je ya gano ba tabbas. To ai ko da an je an ganan, a irin na shakkan da ke zuciyar shi an gaya mashi ba zai yarda ba. To shi yasa Allah ma ya yanke hukuncin ba wanda zai gano ya dawo ya ba da labari. A'a, ai gani da ido ya fi ba da labari, so ake kai ka gani kanka. An fahimta? Saboda a to ka je ka dawo ka gano, to baka ji abin da Allah faɗa ba ga ƴan wuta, ya ce ƴan wuta duk fa azabar da kaga ana musu a wuta, suna Allah ka yafe mana, Allah ka daga mana kafa, muna jin wahala, sai ta ihu, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna ihu suna Allah fitar da mu daga wutan, za mu aikata aiki da muka aika sabanin wanda muka yi muna. Amma ba ka amsa da Allah ya so. Allah ya ce walau ruddu, sai ce la'adu liman huwa. Allah ya ce wallahi da za a dawo da su duniya, Allah ya ce bilahi lazi sai sun sake saba wa Allah, wallahi sai sun koma, inji Allah. Kaga sanin hali wanda ya hace mu yafi kowa sanin mu. Yace duk bala'in da kaga ƴan wuta na ciki, da za a ba su sakan biyar su za duniya dan su gyara, wallahi ba za su gyara ba. To shi yasa ba ma a ba dama bare ka sa. Shi yasa ya ce duk wanda ya tafi zai dawo ba, ko duk wanda ya kuskure ya tafi da wani mummunan aiki, shikenan magana ya kare. Kuskure ne kayi, amma gyara ta ba zai yi ba, sai dai maka sakamako. To shi saka ga nan wanda yake cewa wai idan an je lahira wa ya je gano, karatu ake game da kurakurai da mutane ke yi. Wa ya je ya gano? Akwai wanda ya gano haka, wa ya je ya gano? A kun ce wanda ya kaza sakamakon shi wajen a kaza ne. To mu da ke far kaza mun je mun gano cewa haka yake a wajen Allah. To irin wannan shakku yana nan a zuciyar mutane. Shi yasa kaga shakkun yasa har tsoron mutuwa ba za yi. In an mutu ba sa razana. A'a, bari a yi mutuwa su ji cewa sun ɗauki darasi. Na rantse maka da Allah, ko kaɗan ba sa ɗaukan darasi. So da me? Ai zuciyarsu ta ba su daman cewa ai lahiran ba tabbas, ma'ana mutuwa kaman bacci ne. A to in kai bacci kana sanin duniyar da kake ciki ne? To haka wai mutuwa take a tunaninsu kenan. Wai idan ka mutu kana tabbatar da idan kai bacci ai ba ka sanin mai duniya ciki suke ciki sai ka tashi.
To a lissafin su haka ita ma mutuwa take. Shi in ka mutu shikenan, wani labarin ya kare, wai ka huta. Eh, ya huta. Shikenan. Shine ai zaka ga cewa mulhidai da kafirai, idan duniya ta yi musu zafi, sai su yi me? Sai su kashe kansu. Wa a nasu lissafin bari su huta da sai kuma ya mutu, sai Allah ya tashe shi. Sai kuma ya je tar da lissafin da ya daɗe na yi ya gaba haka wani. So amma dan ka fahimci cewa in an mutu za a tashi, shine kwatanta mafarkinka a lokacin da ka kwanta bacci da kuma mutuwan. Shine ka tabbatar da duk abin da ka gani a mafarki ba gangan jikinka ke shaida shi ba, ruhinka ne ke shaida shi. Kun ban abin da kyau? Idan wani abin farin ciki ya same ka a cikin bacci, kana bacci kawai sai kai mafarkin gashi ka zama biloniya, kana tashi da farin ciki zaka tashi. Amma wannan farin cikin a sadda kake tunanin ka zama biloniya, ka yi shi'urin jin daɗin a wannan baccin, eh, ka ji har ma a ciki ka gina gidaje. Amma kuma me, in ka tashi za ka gida? Dan ya nuna maka cewa wancan mafarkin da kai ruhinka ne ya suranta a haka, gangan jikinka bai shaida ba, don haka ba za ka gan shari'ati ba. Haka shi ma al'amarin kiyama haka ne, baka ganin shi a duniya saboda abu ne da yake da alaka da ruhinka. Haka in wani abin bakin ciki kai mafarki, an maka shegen duka a mafarki, an kama ka an daddaure ka, to in ka tashi zaka dan dinga dudduba hannunka har da shaida daurin ko babu, kana dan ƙara duddubawa, kuma ka tashi ka ji jikinka yayi tsami, kuma duka aka maka. Kuma wani lokaci har ihun ma yana iya biyo ka reality. Amma a sadda yanzu wani ya ka isa, yanzu wani ka tashi ka ce gashi ana dukan ka a mafarki, ya zo ce ma ƙarya ne. Amma kai ka gani ai. Har ma wani lokaci a iya suranta maka wanda ke dukan ka, kana ma iya gane shi. An biyo ka da gudu, kana ta gudu, da ka tashi gudun kana tahowa kawai sai ka zo garin ka ya tsalle, sai ka faɗo daga wani bene, tsora kaɗan ka faɗo ƙasa, sai ka farka. Ana taɓa girjin ka, za a je na buka duka uku uku. Yanzu waye isa ya gaya maka cewa ƙarya ne? Kai dai abin da ka gani a mafarki gaskiya ne, amma dai yanzu abin da ya tabbatar da ƙarya ne bai biyo ka reality ba. A yanzu baka faɗo ba, a ba sai aka garka. To yanzu wannan lissafin ne malamai suke ce ka lissafa wannan abin da kake gani da jin daɗi a cikin mafarkin ka aka san sa, to misalin rayuwar barzau kenan. Haka yake tabbata a barzau. Zaka iya mafarki malam, ka ji ka a nan sai kai bacci ko ta minti 5, malam sai kai mafarkin gaba ɗaya rayuwa gaba ɗaya minti 5. Sai kai mafarkin gashi nan idan ka go ne gashi ka yi aure, ka gina katon gida, duk a cikin mafarkin ka sai katuwar mota, kuma wani iya zo yana kallon sai ka kana ta murmushi a wajen. Ka sai jirgi ka gina, kuma ga wani wajen hutawa, ga nan ga beach, duka gashi nan a mafarkin ba duka ka mallaka. Ka ta jin daɗi, komai na duniyar nan ka mallaka, ga fadawa, ga 'yan aiki. Can sai ka farka ganka gidan ƙasa. Wancan rayuwa da ka gani baka ji daɗin shi ba, har ma za ka ji da ma baka farka ba. In ka farka ka ganka wani hali da talauci, ka taba aljihun ka ji ba ko sisi, kawai ga ka ga gari ya waye, ka rasa yadda za ka yi, za ka ji da ma ka tashi daga bacin ba. To wallahi wanda ya mutu cikin ni'ima ko, to ji yake baya so ya dawo duniya saboda wancan ni'ima da yake ciki. Kamar yadda kai nan a mafarki na baka so ka tashi, kuma da a ce ba kai ka tashin ba wani ya tashe ka, haushin shi zaka ji. Haushin shi zaka ji. Sabon misali kana barci an ɗauko ta dala 10,000 za a miƙa maka, hannunka ya kai zai tafi sai tashi ka. A duniya ba wanda kake ji haushi saboda wanda ya tashi ka baccin da ai da ya bari ka dafe. Muna yara saboda Irin maitan keke, ka san yaro idan yana ƙarami sai ta maitan ka siya mai keke. Ka dan mun yana yara ba shi da sa mana. Ba za a siya mana keke. To wata na kawai gaya maka, a cikin maitan da ake yi na a siya keke din, kawai sai ne mafarkin cewa gashi an siya mana keke, kuma gashi da je na aje shi a bayan gida a wajen lungun gidanmu. Gashi kawai fita tabbata har da receipt da komai, an siya, an bi abu, kuma na tuka, kuma na je na aje ta, ina jira gari ya waye. Kawai sai na farka. Farkawa da na yi kuma sai na tafi wajen da na leka, sai na ga wayan. Sai na koma ina nazari, wai da gaske mafarki da koko da gaske ne an siya din? So kaga, to misalin mutuwa kenan a wanda ya mutu da imani. To irin wancan rayuwar mai daɗi da ya samu, baya ƙaunan ya dawo wani rayuwa mai wahala, ita ce ta duniya. To haka kamar mai baccin da ya mafarki mai kyau ne, bai san ya farka daga wannan mafarkin mai kyau. So haka kuma wanda ya mummunan mafarki, idan ya tashi ƙarfe 1 dare, bayan ya tashi ila an wullo shi daga sama, bala'i ya bibbiyo shi, sai ya farka jikin shi na bukan uku uku, za ga bai so ya koma baccin, za ga bai so ya koma baccin. Daga ƙarshe kaga sai da ya tashi ya sallar dare ne matsari ko. So haka wanda ya mutu ba imani yake rayuwa a barzahu. Shi yasa yake suke kin mutuwa, su kuma mummune suke san mutuwa. Saboda me? Lokacin da farkon 7 October ɗin nan, Gazan nan da ake ta jefa bamabamai, so akwai wani da mahaifiyar shi ta mafarkin shi. Jirgin sama na Isra'ila da ya zo sai jefa bom. Suna gudu ne don su tsira da rayuwarsu, sai aka jefa bom, sai bom ɗin ta ritsa da su duk ta kashe su. Kun gane? So bayan duk sun mutu, an ɗebi gawawakin sa an binne na binnewa. Sai mahaifiyar shi, ita ɗaya daga cikin wanda aka kashe mata ɗa a cikin wannan harin da Isra'ila ta yi, sai mahaifiyar shi ta yi mafarkin shi washe gari, sai ta ga shi a can, sai take ce mashi, wannan bom ɗin da aka jeho ba ji zafi ba? Sai ce shi dai a lokacin da aka jeho bom ya ga saukanta, amma ta sauka kawai sai ji gudun da yake, sai ji yana ƙarasa gudun a gidan aljanna. Abin da ya gaya mata kenan. Sai ji kawai gudun da yake kawai sai ji ƙarashe da yake yi a cikin gidan aljanna. That means a lokacin ma ji zafin wannan abin da ya faru shi ba. Allah kawai ya sauke mashi tafiyar. Amma shi wanda ya zalunci yana ganin ya, amma suna lam yalhaqu bihim, suna yin bishara mutanen da ba su zuwa, suna cewa Allah sarki, su wannan suna can suna mana kuka, amma su ba san more wanda muke mu ya kaga kawai muke. To shi ne kuma suke tausaya mana, sai su ringa tausayin mu cewa kuna a Najeriya ana nan ana ta gara su suna ta muna nan muna tausayin Allah. Ya mutu shekara 40 da aka bashi ya dan ƙara shi, yanzu tausayin ka yake ma kai da ka ci gaba da zama a duniya, saboda mai rahamar da Allah ya bashi. To shi sa sai ce to su rayuwar barzahu ba kamar rayuwa bace irin wancan rayuwa. Ai a nan sai ce za a da zai faru Allah yi wa kafirai, sai suka yi da'awan ba za a tashe su ba. Allah ya ce ga su na rabbi, ina rasi da ubangiji na, latubu sunna, sai an tashe ku, summa latunabba'unna me bima amiltum, kuma wallahi sai an baku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Tashin kun mai sauƙi ne a wajen Allah, bai yi da wahala, ba da wahala kamar Allah ya da kai ba ya da wahala. Allah ya zo ya yi din bai tabbatar da cewa bai sauƙi ne a wajen Allah ya tada mutane ba. Yanzu na fa sai ga AI ɗin nan fa, inda ka za ka zurfafa bincike kai dogon nazari, idan dan adam zai iya yi mana shi Allah fa. Ko kun fahimci abu da kyau? Za ga fa ga ka kai ne fa a bidiyon fa, ba kai ne kake ba, ga ka ko da komai an sura ka kai ne, ga kana harkokinka. Yanzu ma da haka ɗinka sai a tsoranta kai, yanzu ka zama ɗan gwaci a sura ka kawai, ga ka nan kawai a cikin AI ɗin, ka gina gida, ka yi komai, ka mallaki komai ba. Duk wanda ya ga bidiyon ba zai ce ba kai ba ne.
Kuma wani lokaci a suran taka kana da wata balarabiya ka aure ta, kun zo kun haɗu an zauna ana shan shayi, a suran taka a wannan. Na rantsi da Allah, in ka gani kai ma kanka zaka ce kana kuma suran ka ɗauka komai, ba wani abu da aka kuskure a yanayin jikinka. To idan ɗan adam zai iya yin wannan a su yanzu, musamman ma yanzu zamanin da ake, in kana jin haushin wani mutum sai ka sura shi gashi a jahannama, gashi nan fa an sura ka an kai ka jahannama an aje, kana cin azaba, kuma ga ka kai din ne. In wanda ake so ne sai a suranta shi a kai shi aljanna. Ita ma aljannan akwai masu raba ta yanzu, amma ta yayi kai kashi kuma ya ga kana komai da komai kai ne, AI ɗin ya zama masifa. So amma daga ƙarshe ka san ba gaskiya ba ne, ba kai ɗin ba ne, amma suranka aka ɗauka. Ko kun lura? To idan wancan zai yiwu ya iya ƙirƙirar wata rayuwa daban a cikin duniyar wa AI, komai fa za ga suna da shi fa, sai a zo a suranta haka anan kai ta jawabi, a suranta mace ta girki, maka ga nama lafiyayye irin da wanda ke ci, ka ga miya lafiyayye irin wanda kake ci, komai. Amma wanda daga ƙarshe a ce ai AI ne, wanda sai ka yi da gaske AI ka gane cewa AI ne. To daga nan shi kenan. To yanzu dan adam ya tsara wata sabuwar rayuwa a duniyar AI, kuma ake ganin shi kamar rayuwa ta reality. To ina ko ga Allah subhanahu wataala da ya tsara mana rayuwa na kuma ya ko ta gaba. Kake shakka AI ma ya samu me AI, artificial intelligence, ya samar da wannan duniyar tashi wanda kana iya kallo kaga abin gashi nan, kaga kaman gaske ne amma ba gaske ba ne. Sai a jihar ko mahaifinka da ya mutu ko shi kenan sai a tada shi. Ba sanan sana da Fir'auna, Fir'auna ma an taso shi. An ci gawan Fir'auna, duk da ba wai tabbas ba ne gawan Fir'auna ba ne, amma sun taso shi wallahi. Gashi wai yana dariya. Wai wa Allah ya samu dace. Allah ce wa dalilin qawlu ta'ala walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. Ba wanda ke da dukiyar cewa shi ke duniya na, wallahi Allah ne. Duk abin da ke cikin kan Allah ne. Duk abin da kaga Allah ya ba wa mutane sai control din shi, aro ya ba su. Akwai ran da zai kwata kayansa. Liyajzi allazina asa'u bima amilu wa yajzi allazina ahsanu bil husna. Ay yujazi kull bi amalihi in khairan fa khairan wa in sharran fa sharrun. Fa zahara samarat zahara tadhharu thamaratu al-a'mal yawm al-qiyamah. To sakamakon ayyuka kuma sai bayyana ranar kiyama. Yusaqu ahlul janna ila aljanna. Sai an tashi kiyama sai kaga an kore yan aljanna zuwa aljanna. An sai maka da Allah waɗanda suka mutu da imani, wallahi za su ga da mutuwarsu da tayar da su, ma khalqukum wala ba'asukum wala illa ce illa ka nafsin wahida. Allah ya ce tashin ku da halittan ku, ba kuna ganin muna da yawa ba tun daga kan annabi Adam zuwa yanzu da wanda za a yi fara, ai kana ganin muna da yawa. Sannan mutuwan ma haka, kana ganin ana da yawa. Allah ya ce a wajena kamar mutum ɗaya ne. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce halittan ku gaba ɗaya, duk yawan ku, Allah ya ce wallahi gaba ɗaya kamar mutum ɗaya ne a wajena. Haka tayar da ku Allah ya ce kamar mutum ɗaya ne. Dan ka fahimci iko na Allah. To akwai duk yadda kake gani ana lissafin kiyama, wallahi akwai wanda yana ganin kiyaman nan, kwanciyarsa a kabari da tayar da shi, wallahi bai fi kamar sakan da yake ganin ta. Duk wannan shekarun da ya kabari wallahi bai masa yayi ba. Lissafi ne kai ku ke na duniya. A lissafi a duniya yake sha, lahira ba wata lissafi ma. Ana ake lissafi, ba lissafi. In ka ji ana ganin shekara 1000, a mamaci ne za a tashe shi, amma ya ce a'a ya aka yi ne. Kaman misali su ƴan wuta in aka tashe su a kiyama sai su ce zaman su a duniya bai fi kaman awa ɗaya ba. Zaman su ne fi kaman awa ɗaya ba. Kuma suke faɗin haka. Sannan a kabari kuma.
Za su tsayi kiyaman kafin a tashe ta. Cikin ne. Malam, damuwa ta mutumin da yake rayuwa ne a duniya ko ta mutumin da ya rayu ba imani ne. Amma damuwa, ai magana da kaji Allah ya faɗa cewa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wallahi da gaske ne. Duk wanda ya mutu wala shi ta kare idan akan imani ya mutu. Kisa zaka ji ma cewa Allah ya sa ƙarshen wa, Allah ya sha ƙarshen wahalar ce ko wai wa ahna lil yan wuta akura suta wasu ilaqil ibad fi ahwalan azima, bayi za su haɗu da wani firgici mai girma. La yanju min man la yanju minha illa man a'adda li zalika al-yawm uddatahu min al-iman wal amal salih. Babu wanda zai tsira a ranar sai wanda ya tanaji abin da ya tanada na imani da aiki na ƙwarai. Haka duk mutum da bai aiki na ƙwarai ba, to yana tare da babban wahala ranar kiyama. Allah ya sa mu dace. Idan ka ganin kuma ta kiyama wasa ne, to ka duba wahala da kake ciki a duniya mana. Gaskiya ne ko gaskiya ba ne? Ka lissafa wahala da kake ciki a duniya, gaskiya ne. Yanzu wanda yake cikin talauci, zaka ce kariya yake ba cikin talauci? Bai jin raɗaɗin talaucin? Wanda yake ciwo, yake jin zafin ciwo, bai jin zafin ciwo? To ka yarda cewa mutumin da yake rayuwa a duniya ne yana jin wahala, in ya shiga wahala yana jin wahala, idan yana cikin rashin lafiya yana jin rashin lafiyar ko? Wallahi ta kiyama ita ce asalin ta gaskiya, cewa a ran kiyama tabbas wallahi tallahi za a sha wuya ga duk wanda bai Allah ba. Ai sai ce a nan Abu Hurairah sai ce iza matal mayyitu qala nasu, idan mamaci ya mutu sai mutane su ce ma khallafa. An gane? Idan mamaci ya mutu, idan mutane suka ci, idan sai mutane su ce ma khallafa, me wane ya bari a duniya? Ba abin da ake bari kenan. Da ka mutu sai a fara da abin da ka bari. A lahira kuma waƙalatil mala'ika, can kuma idan ka tafi ruhin ka can sai su ce maka da shi wane zo da shi. Ka lissafin a nan ana lissafin me ka bari, can kuma suna lissafin me ka da shi. Nan ana lissafin me ka bari na kayan gado, ba haka ba ne? A lahira kuma ana lissafin me ka zo da shi na aiki na ƙwarai. To sai ka lissafi wani ne naka ta lahiran ku ta duniya. A can ana lissafin ka zo da me, a me ake buƙata kuma ka zo da shi, sa azumi, katun ne, duk wani abin da ka sani ne amalu salih. Shi lahira ba maganan kuɗi yake ba, ba maganan mulki yake ba, a abin da kare na shi ake magana a can. To su kunan nan duniya ba wanda yake wata lissafi sai abin da ka bari ko? Wani ma kana mutuwa zai ɗauke ATM ɗinka, wani kana mutuwa zai ɗauke file ɗinka, wani kana mutuwa zai ɗauke takardun gidanka. Kowa yana ta bincike ne akan wannan. Haka abin da ka bari kenan. A lahira kuma su in ka taho sai a ce me ka taho da shi. Wancan abin da ka bari ba zai ka je da shi lahira ba. Abin nan da ka yi shine kuma ka je lahira da shi. A sallah ce da ka yi, a azumi ne da ka ki bashi lokaci, a karatun Qur'ani, a zikiri ne, a azuminci ne. Wa'annan abubuwa su ne abin da za a tambaye ka me ka zo da shi. Su mala'iku abin da suke yi. A nan duniya kuma me ka bari mutane ke lissafi. Me wane bari? Inji Abu Huraira. Me ya bari? Sai a fara tunanin yanzu ya za a raba gado. Shikenan. Daga nan ma har gadon ya shagaltar da su game da mutuwar ka, mata ma ka mutu, sai a fara rigima game da abin da ka bari. Wani tun a ranar da aka mutu ake rigima. Wallahi a Saudiya na taɓa ganin wani gawar fa ba abin ne ta cikin kabari ba, wallahi ba abin ne ta ba. Magada suka zo na makabartan suka dinga faɗa akan abin da bari. Wallahi ba abin da ba a saka gawan aka bari ba. Suka dinga faɗa suna doke-doke akan abin da mahaifinsu ya bari. Malam, ko gawa ba a sa a kabari ba. To yanzu ya kai nan. Kai kuma a can abin da ake lissafi mai ka zo da shi, qiyamul laili, azumin nafila, wa'innan abubuwan su ake lissafi.
Kai kuma ka bari. A'a, so sai ka duba wanne kuma ake ba wa muhimmanci. To shi yasa aka ji Allah ya wata magana cikin Qur'ani, sai ce ya ayyuhal insanu, sai ce me? Ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka wa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ya kai dan adam, me ya shagaltar da kai game da barin Ubangijinka mai karamci? Me ya shagaltar da kai game da barin sallah? Me ya shagaltar da kai game da barin karatun Qur'ani? Me ya shagaltar da kai ga barin zikiri? Me ya shagaltar da kai ga barin sadaka? Me ya shagaltar da kai ga barin nafifili? Duka wayannan abubuwan me ya shagaltar da kai? Amsa shine duniyarka, sha'awar da ka biye mawa. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ce me? Adaa'u salata, sai ce wa taba'u shahawat. Sun wulaƙanta sallah, sannan suka bi sha'awar duniya. A lokacin da suke fagwamniya na samun duniya, a lokacin mutuwa kuma ta shirya musu. Mutane ba su san Allah ba ne. Inda mutane sun san Allah, duk abin da ake lissafi na tara abin duniya zai zama lissafin ka tara dan ka nemi lahira wallahi. Amma ka gane mutane, ita duniya kanta ta ce tana mamaki menene yasa ƴaƴanta ba sa ɗaukan darasi ga na gabansu. Domin ita duniya tana da mazaje da yawa. Ta ce ita ba sakinta suka yi ba, a'a, mutuwa suka yi a kanta. Ta ce amma abin da ya fi damunta, an sifanta duniya ne a wata sifar tsohuwa wa Annabi Isa. Annabi Isa ne sai ga duniya a sifar tsohuwa, sai ce ke duniya, mazaje nawa suka aure ki? Ta ce ba zan iya irgawa ba. Sai ya ce mata sakinki suka yi ko kuwa a'a sun mutu ne a kanki, mutuwa suka yi suka barki? Ta ce a'a, ba saki na suka yi ba, mutuwa suka yi a kaina. Sai Annabi Isa ya ce tar da duniya, tar da ke da zai sa mazajenki na yanzu ba sa tunanin mazajenki na baya. Mazajenki na yanzu me yasa ba sa lissafin mazajenki na baya kan cewa ke ɗin nan a kanki ne suka mutu, ba sakinki suka yi ba, kuma ɗin ke baki amfana masa komai ba. To shine za ka yi lissafi, mai mulki zai faɗi ya mutu, mai mulki ɗan uwan shi ba zai ɗau darasi ba. Mai kuɗi zai faɗi ya mutu, mai kuɗi ɗan uwansa ba zai ɗau darasi ba. Duka wayannan abubuwan ba darasi. Kuma da aka ga yadda mutuwa take, sai ta zagaya ta koma kan ƙananan yara. Idan ta jiyo sai ta ɗiba, sai yara su yi ta mutuwa. Sai ta jiyo ta koma kan tsofaffi. In ta jiyo kan tsofaffi ta ɗauka, sai ta jima tana ɗiban. Wata lokaci sai ta jiyo kan wa matasa, ta zo ta ɗiban matasa. In ta juya sai ta koma kan mata, ta ɗiban mata, sai ka ɗauka kawai mata kawai. In lokaci sai ta juya ta koma kan jarirai, lokaci sai ta juya ta koma kan 'yan kasuwa. Dan ta gaya muku kaf ɗin ku wa'azi take muku. Ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abada. Allah ya sa mu dace. So wannan shine albahas din insha Allah ta'ala. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai mu tashi akan karatu na gaba. Karatun kaɗan ya rage, yana ji insha Allah ta'ala za mu gama shi ma kafin azumi ya ƙaraso insha Allah ta'ala. Dan azumi yanzu ya rage yan kwanaka ne ko da aka ga ba wahala. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, abin da muke kuskure Allah ya faɗa ku baki dai. Subhanakallah walhamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.